Aikin da za ka yi a nan duniya, ibadar ka, kusantar ka da Allah, aƙidar ka, wannan shi ne zai ƙara maka matsayi a wurin Allah. Mutum ya rubuta wasiya ce sai an sa shi tsakanin babansa da babbansa, babansa da ɗansa, ko kuma matarsa ta mutu da 'ya'yansa, to a cusa shi a nan wurin. Wato abin da yake faruwa, sai a je babu wurin, masu tonon kabari sai su yi ta dabaru a sare na kabarin, a sare na kabarin. A nan gefen dama kana ganin tukwane na tukunya ta wani kabari, ko nan gefen kana ganin kasuwa. Wallahi akwai inda, subhanallah, za ka hango kashin mutum, kashin mutum ana hango, sai ka ji ana jama'a a rufe, a rufe, a rufe, sai a shi mai tonon kabari ba abin da ya dame sai kwaba kasa kawai sai toshe. Wai dole wai sai an cusa mutum a nan wurin. Wa ya ce a yi haka? Ga wuri yalwatacce, ko a Nijar aka binne ka, insha Allah za ka samu rahama. Wai dai abin da nake nufi, ma'ana nisa fa nake nufi, yawa kuma in ci karatun nawa. Ina nufin yanzu kana nan Kano, ko Nijar aka kai ka, ko Amerika aka kai ka, ba shi kenan ba. Nisa nake nufi, insha Allah za ka samu rahama. So wata cewa sai an cusa ni cikin dangi, akwai waɗanda suke zuwa za ku gaba ɗaya family ɗinsu, wani a can yake, wani a can yake, da haka sai a ci takallufi, dole sai an samar da wuri abin da mutum. Da haka muka je muka tarar da, subhanallah, abun ba a cewa komai. Haka kuma dole mutane inda ma za a tsaya ma, yanzu da damuna nan ana taka, wannan ya burma kabari, wannan ya burma kabari, inda za a tsaya ma babu. Yanzu wata jana'izar za ga akwai mutum sun kusa 1000, kuma kowa ya shiga. To kuma an je cikin tsakiyar inda an gama binne mutane wasu sun shekara 30 da binne su, a ce wai dole sai an cusa mutum a nan an binne shi. A yi ta tattaka kabarukan mutane, dan ba kowa ne ya san hakkin haɗarin taka kabari ba. Don Allah mu rinka gyarawa, a rinka samun wuri yalwatacce da yake akwai. Abu na biyu shine akwai hakkin hanya a makabarta. Amma da yawa yau cikin makabartunmu ba a kula da hakkin hanya. Duk makabarta ya kamata a fitar da hanya a ciki. Idan ba za ku fitar da hanya ba, to duk inda kuka binne mutane to kar a shiga. Wanda kuma shi ma wannan ya saba shari'a. Dan me? Dan wani an binne masa babansa yana so ya kai mai ziyara, wace hanya zai bi? Amma ina so ku taimake ni dan Allah ku tuna makabartunmu. Sai mun daddage kafafunmu da dabaru muke tsatsallakawa mu je mu kai ziyara wa iyayenmu da ƴan uwanmu da malamanmu da aka binne. Ba a kula da hakkin hanya a makabarta. Sai dai ku ta ganin kwane-kwane. Idan wani guri ya dan daɗe kawai sai a ta tattakewa. Da haka akwai mamacin da muka je, wallahi akan hanya aka binne shi. Kan hanya. Take hanyar da ake wucewa a tsallaka a mutane su je su yi ziyara, a nan aka zo aka binne shi. Kuma daga baya zuwa za a tattake shi, duk inda ya wata 2, 3, 4, ruwan damana ya buge shi, kabarin ya yi kasa, wallahi take shi za a yi. Kai yanzu za ka yi ka ɗauki babanka ka kai shi a matsatsan wuri da za a zo ana take shi, ko mahaifiyar ka kai ta wurin da za a je ana take ta. Abu na uku, wallahi wallahi ina muku rantsuwa, ya kamata hukumomin su ji tsoron Allah dangane da matsalolin da makabartun suke ciki. Da yawa za ka je makabarta ka tara kamar babu hukuma a garin. Na farko ne, makabartar nan ba ta da wani tsaro, wanda duk inda aka ci gaba ya kamata a samar da tsaro a makabarta saboda lalacewar mutanen zamanin. Matsafa suna shiga cikin kabarurrukanmu na iyayenmu da 'yan uwanmu da danginmu, suna tone mana matattunmu, ana ɗaukan part part na matattu. Za ka ji daɗi babanka ya mutu, a je a yanka a tone kabari a saci wani abu na gabansa ko kashinsa? Za ka ji daɗi jaririnka ya mutu bayan kwana 2 ko a ranar da daddare a je a tone shi? Wallahi ana tsafi da jarirai, kuma ana tsafi da ɓangarorin jikin mamata, ana bin ƙasusuwansu ana ɗiba. Dan Allah ba buƙata a ɗauki masu gadi da za a kyautata musu a rinka biyan su albashi na gadi. To aikin waye waye zai hukuma ce za ta. To galibin makabartun nan wasu wallahi ba su masu gadi.
Wani mai tonon kabari ana hira shi yana ba labari, ya ce ai muna ganin ikon Allah. Ya ce wallahi dare zai yi za ka zo ka ga mutane suna fakin da motoci ana haske haske, sai ga an shiga an je ana tonon kabari ana ciran ɓangarori, bokaye sun tura a yayi. Wani ma ka je ka tinkare shi da bindiga zai tinkare ka, saboda ya zo yin aiki ne. Abin da ke faruwa kenan, kuma ba ganewa ake ba. In sun tone sai su binne, wanda ya tsori sai aka biyo shi za a kama shi zai tafi bar abu haka, wanda ba daidai ba ne. Malam, ka ga masu tonon kabarin nan ba gaba ɗaya rayuwarsu a wurin nan take. Mutum ga gashi ya zo da safe yana nan, da yamma yana nan, da waye yana nan, amma ba su da albashi a lokacin gaba. Yanzu mai share titi ya fi mai tonon kabari mutunci. Mai shara ma yana da albashi ba. Yanzu ba za a iya sawa masu tonon kabari a garurukan mu albashi ba? Ba su cancanta lokacin government ta riƙa biyan su ba? Ba su cancanta ba. Yanzu 'yan siyasar mu cikin gudunmuwar da za ku bayar ba za ku ɗauki aiki ainihin ga waɗannan masu tonon kabari kuna taimaka musu ba? Sai sun zo sun binne mana mamata, sun tona rami, sun sha wahala, sai a zo ana sai kaga ana gamawa sai su rinka daga hula suna cewa jama'a taimaka mana fi sabilillah da abin da za mu ciyar da iyalinmu. Ba haka ake yi ba. Su zo su binne multi millionaire, su zo suna neman naira 20, ana jefa musu 20, 30. Wannan wace irin al'umma ce? Haba da Allah. Yanzu wani attajiri ba zai iya zuwa makabartar unguwarsu ta garinsu ya ɗauki ma'aikata ƙwaya biyu ƙwaya uku ya ce ga albashin ku na shekara guda na zuba a cikin akawun duk wata ku rinka zuwa kuna da ATM ɗin kuna ciran naira 10,000 10,000. Ba zai iya ba. Dan Allah ba zai iya ba. To waye zai nemo waɗannan mutane yanci? Kuma abin tausayi, su ne suke mana gata, su suke tona kabarin. Wallahi wani idan ubansa ya mutu, in shi zai toni ramin da za a binne uban, sai ya bar uban a fili. Bai iya ba. Amma haka za su ɗauki haɗari su tsallaka su shiga cikin kaburukan nan suna tono, ba abin da ba sa gani. Wasu wallahi kwana suke kyautar kuma suke kwana. A yi ta kawo ƙasa suna ɗiba suna dakon ƙasar nan suna zuwa suna rurrufe ƙasusuwan mutane. Wani ma a zo a binne shi duka duka bai wuce sati ɗaya sati biyu ba, damana ta burma kabarin, kaga ƙudaje da wari, ƙudaje suna tabi. Haka za su ɗebo ƙasa su zo su binne. Amma fa duk a kyauta. Duk duniya ba inda ake irin wannan abu in ba irin ƙasashen mu na Afirka ba. Ba kimantawa. Muna faɗin wannan maganganu, Allah ya isar da su cikin kunnuwar manya a ƙasar nan da hukumomi na gwamnati. Ya kamata mu gyara makabartun mu. Kuma makabarta ya kamata a kyautata ta, a mata katanga. Ba wai a bata ba kawai mutane. Wasu ma'unguwannin ba saboda tsabar rashin mutunta ɗan adam ba, billahi azimu ta tsakiyar makabarta motoci ke bi suna tsallakawa da babura. Babanka ya zo ya mutu bayan shekara 40 a mai da shi hanya ana take shi. Ba katanga, ba fence, ba ƙofa. Kai bari in gaya maka malam. Allah ya sauke. Allah ya sauke. Mu gyara. Akwai makabarta ta faɗa, akwai makabartun da wallahi jakuna ake tura suna kwana a ciki. Jakuna. Su je su yi ta takawa da kafafuwan suna ta burma kabarin. Akwai wanda suke zuba kwata, akwai wallahi da idona na ga makabartar da unguwa ce ko sai aka buɗe kwatar unguwa aka danna ta makabarta. Kuma ku je ku bincika. Iyayenmu ne da ƴan uwanmu a kwance musulmi, laifinsu kawai sun mutu. Kaga wannan al'ummar gatan kan kana raye ne, bayan ka mutu ba ta ganin darajar ka. Akwai wanda shara bolar unguwa yara wallahi a makabarta suke zubar da shara. Na ba ku risar daga nan zuwa sati mai zuwa, ku je ku bincika ku. Ba abin da ba a yi na rashin mutunci, akwai har zina ana yi. Zina, Yan iskan unguwa marasa mutunci a makabarta, mutum ya je da koma ta banza, ya je ya share guri ya shimfiɗe ta a wurin. Wallahi duk a ƙasar nan ana yi. Kuma an kama ba ɗaya ba ba biyu ba. Akwai inda yan wiwi, dandalin yan wiwi makabarta, yan shaye-shaye, idan sun gama haɗa ganyensu da za su sha, to sai su je makabartar unguwarsu, a nan suke shaye-shaye. Duk wanda zai zo wuce su sare shi su sha wiwi ɗinsu a makabarta, kuma an san da su, ba wanda ya zai magana. Wannan al'umma tana buƙatar gyara wallahi. Amma duka mu haɗe gaba ɗaya, waye ya fi tasirin magance wannan abu? Hukuma. Hukuma. Yanzu ma'aikatan gwamnati, ofisoshin gwamnati duk akwai masu gadi, akwai masu kula da su. Amma inda makomar mu ta ƙarshe in mu za a je a ajiye mu. Wataƙila fa malam wani ko wallahi sai shekara 200 a kabarin nan. Malam wani shekara 1000 zai, wani yau in ya mutu wallahi sai shekara 1000 ba a tashi kiyama ba yana kwance a wannan kabarin. Don Allah bai cancanta mutunta shi ba, a daraja shi ba. Yanzu yau kawai ina raye ina da mutunci, in na mutu shikenan kawai. To akwai wanda suka je zuwa suka haɗa baki suka yanka fulotai a makabarta. Fulotai. Ni na san wurin kuma an gaya mu. Aka yi ta rikici. Mutum ya zo yana tona foundation ana ɗebo ƙasusuwan mutane ana zubarwa. Wallahi. Kuma haka suke zabga benayensu da gidajensu, parking space, su zuba fulawarsu a kan mutane. Wallahi azim ba abin da ba a yi akan kalla. Ba abin da ba a yi. Fulotai sai a zo a yayyanki gefen makabartar. Kawai mutum ya zo ya harhaɗa kawai ya zo ya tare. Gina gida ya kwanta a kan wasu bayan Allah da sun mutu shekara 10 shekara. Wannan sako ne muke isar da shi ga al'umma, ya kamata su ji, masu gyara su yi ƙoƙari su gyara, amma in ba haka ba, in Allah ya tashi fushi da mu kuma zai kama mu ne gaba ɗaya. Ma ja al-bala'u yawmu salihu wa talihu. Ku mutunta makabarta, ku mutunta matattu. Ni ina ganin bai da buƙatar wa'azi wallahi. Wallahi bai da buƙatar wai sai an ce, wai za a ce ba wai dan uwanka ya mutu yana kwance a kabari, wai sai an maka wa'azi an ja maka aya wai ka mutunta shi. Mutane wai unguwa wai ba su da banɗaki da za su je tsuguna, wai sai su rinka zuwa makabartun unguwarsu na kusa da abin nan. Kawai mutum ya yanki magariba isha'i ya je tsuguna tsakanin kabari da kabari ya je yanka kashi. Kashin mutane a makabarta a kan mutane.